Tubarala masu kallon mu, barka da sake gama da ku kan mita 88.7, masu kuma kallon mu akan shafin mu na Facebook, kunda kuke gida kuma a kuma su za ku saurari mu kai sai akan Zuriya 88.7 mita 88. A kamar da muka gaya muku tun a ranar Alhamis, muka ce za mu yi ƙoƙarin tattaunawa da watan Ahmad Naziru, Sarkin Wakan Kano kenan. Kamar yadda muka sanar da ku da daman ku, ina ji muna nishaɗantar da ku da wakokinsa a shekaru aro-aro. To yau Allah ya sa yadda mun yi sarki a Ghana, kuma ga shi nan za mu tattauna da shi, kuma na san gabanin a mu kare shirin kuma za ku ji sakonnin ku masoya wanda kuke wato matuƙar son wato a Sarkin Waƙa. Na sarauta, sanda zuwa sarki.
Yawa, sannu sannu.
Ya aka ga Ghana?
Alhamdulillah, mun same ku lafiya.
Alhamdulillah, sai kuma ya can gida, ya jama'a duk baki ɗaya?
Ah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Godiya muke. A gurguje sabida babu da lokaci da dama. Da farko aka ce Naziru Sarkin Waƙa, gaba dai wane Naziru Sarkin Waƙa?
To, so alhamdulillah, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. To Naziru dai kamar yadda kowa ya sani mawaƙi ne wanda aka haifa a jihar Kano a wata unguwa da ake cewa Gwammaja. So na tashi a Gwammaja, a can na yi karatun primary, a can na yi nursery, na dawo Fage na yi primary a nan. Na koma wata unguwa da ake cewa Sabuwar Ƙofa, a nan na yi secondary school. Daga nan kuma daga secondary school na muka kunno harkar waƙa. So zuwa yanzu dai har yanzu insha Allah muna kan aiki, muna harkar waƙa, amin.
Ina batun wato mata da 'ya'ya?
Ina da mata har guda uku ma. Ina da 'ya'ya guda shida. Alhamdulillah.
Tumadalla, a yana ji wannan ne karo na farko da sarki ya zo Ghana. Ya ka ga wato tarbun da mutanen Ghana suka maka?
To alhamdulillah, an tarbe mu ƙwarai da gaske. Mun samu martabobi kala kala wanda kuma muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske yadda jama'ar Ghana suka yi mana. Muna godiya, muna miƙa godiya ga Chief Imam da kuma Sarkin Hausa da shi mai masaukin baƙi Sarkin Samarin Hausa.
Tumadalla, a Malam Naziru Ahmad, ina ji a da ka fara waƙa ya doki shekaru da dama. Amma gabanin aka sai aka ga cewa mafi yawancin wakokinka ya karkata ne na jinjinawa da na masarauta da wasu shahararru ko kuma manyan mutane. Me dalilin aka?
To ka san shi kullum Bahaushe, kamar ɗazu muna hira, ya fi kusan kowa concept na, ya fi kowa idea ta waƙa. So in ba layin gargajiyar Bahaushe ka ɗauka ba, gaskiyar magana sai ta ƙare ma. So in ka ɗau layin gargajiyar Bahaushe sai dai in Allah ya ga dama lokacin ka ya ƙare. Amma za ka ga waƙar ba za ta ƙare ba. So Bahaushe ne yake da kala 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 kalan gargajiya wanda duk wanda ka dafa tafiya ce. So in yanzu ka ce za ka ƙirga iya kalar kiɗa na Bature, za ka ga bai da yawa. In za ka iya kalar kiɗa na duk gasu nan dai. So masu sauƙi sauransu ma da wannan Larabawa su kansu suna da yawan gargajiya ta a ɓangaren kiɗa. So shi yasa in shi gargajiyar Bahaushe ko wajen rera waƙa wahala gare ta. Amma kan abu ne wanda baya shuɗewa ko ka yi kai lokacin ka ya ƙare sai dai ka ga wani ya kama daga can kuma in yana yi za a dinga tuno ka saboda kai ma gargajiyar ka bi. Yanzu misali in ina waƙa muna yi ana tuno su Shata su Ɗan Ƙwairo, amma me ai ba irin nasu sak muke ba.
In ka ajiye kana ji za ka ji daban. So amma da yake mai gargajiyar da muke ɗauka muna yin ta mu ma daidai fahimtar mu, daidai zamanin mu. To shi yasa ake tuna su.
Abin da ke bayani kuma na biyu, a da kun ce a wasu bayanai da kai a wasu kafofin ya nuna cewa kana waƙa ne a kyauta, ko kuwa ka so mutum kawai kakan rera mai waƙa. Sai kuma daga baya sai aka fara amsan kudade. Me dalilin aka ko me yasa ma da farko ka zabi ka yi a kyauta?
Eh, da farko ai kusan wannan ka san ina gaya wa mutane abin da mu muke son yi ne waƙar. To kuma da na fara waƙar da ina yin hip hop, waƙan Turawa da sauransu dai, hip hop dai. So da na tafi na tafi sai na ga ba shi nake son yi ba, wannan nake son yi. Ita kuma wannan waƙar da nake son in yi kaman waƙa ce wacce yawanci maroƙa ne suke yin ta. A Hausan ma, a al'adar Hausa mawaƙan da da roƙo suke yin ta. To ni kuma a lokacin Alhamdulillahi muna cikin kwanciyar hankali da iyaye da komai. Muna da wadatar mu da arziki daidai gwargwado, amma kuma ina son wannan concept. To dole zan tafi nan ɗin. Amma me kada ma ka ce wai ko roƙo ne ko wani abu. To na ɗaya kawai zan yi waƙa ta in saki ba za ka ganni ba. Na biyu kuma in na yin ma kai dai a waƙa za ka ji na lissafa abubuwa da aka yi min, amma ba za ka ji na ce maka ka ban kaza ba. So ina so ne nake yi. To ba na so in ce wane wane in ka je kana cewa wane gashi na yi ma waƙa gashi gashi gashi. So wannan definitely mutane za su tunanin roƙon su kake ko wani abu kake so. Amma in kai kayan ka ka sa album kawai ka saki ko ya ji in ya ce zo, ai ba sai ka ga dama ka je ba. To sai mutane kuma in aka ce abin a hakan zai tafi, kowa in ya zo kai masa, kowa in ya zo kai masa, abin zai ma yawa. Saboda kullum ina gaya wa mutane waƙa ce da ita ta fi kowacce wahala. Ka gane yau a wajen rera ta da tsarinta.
Wurin rera ta da tsarinta.
Waƙar gargajiya Hausa da gaske ne ta fi kowacce. In ma ba za ka yi rehearsal ba sai ka sha wahala wajen rera ta. Amma in kuma ka ce ma sai kun yi rehearsal, to duk waƙar za ka ɗau mata kwana 3 ta Hausa sai ka ɗau mata fiye da haka. Ka ɗau misalin ta su Ɗan Ƙwairo ga su ya hau su kama, ko kuma irin wadda muke yi ina ɗaga 'yan amshi su kama. To yaushe 'yan amshin suka haddace, yaushe aka yi kaza, yaushe aka yi kaza, ya aka yi aka shi kansa kiɗan ya aka yi aka samu shi. Abin da ya fi ba mu wahala a aikin nan na waƙa ni a nawa kiɗa ne. Kiɗan ne ya fi ban wahala.
Kenan samun kiɗan da za a tafi daidai da wasan waƙa.
Shi ne ne har yanzu ba wani makiɗi da zai ce ma waƙar sarauta da na taɓa yi wannan shi ya kiɗa ta. Babu shi.
Wato duk baki da wannan waƙoƙi da muke da wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba.
Dukka in dai na sarauta waƙar sarauta ta ce ba wani makiɗi da zai ce ma wannan kiɗan ni na yi shi. Kawai ganinsa suke an haife shi ba ma su san yadda ake haifarsa ba.
Ikon Allah. To waɗanda masu sauraron mu a can gida da wayanda suke kallon mu kuma a shafinmu na Facebook da a faɗin duniya. A kamar yadda muka gaya muku muna tattaunawa da wato Naziru Sarkin Waƙa kenan wanda muka yi babban kamuwa a nan ƙasar Ghana. A sai dai to gabanin mu kawo ƙarshen wannan wato tattaunawa da shi, wannan labari zai fito daga sarki da kanshi, kuji daga bakinsa. A to mu koma baya, a Sarkin Waƙa. Me alakanka da sarki tsohon sarkin Kano a wato Lamido Sanusi?
Alaƙa ce da na saba faɗa ko ina in na zauna za a tambaya. Soyayya ce tun asali abin kuma har ya zo ya zamana ya zama mai gida a gunmu kusan uba ma. Tunda a harkoki da dama yana shigan mana gaba so kuma yakan ɗora mu a hanyoyi da dama shi kansa. So ka ga wanda yake ma wannan ya zama kaman uba. Sannan kuma tunda za a iya jimawa ma ba a gan shi ba ko a yi magana aka zo aka haɗu aka kuma zama koyaushe ma Ana cikin taro in ba mu ji shi ba za mu san inda yake, za mu san me ake yi, me za a yi, wanda ya kamata mu mu sani na jama'ar waje. Yauwa, to kaji, yauwa, alaƙa ce babba mai ƙarfi.
To yana ji bayan wato sauka kenan da sarki ya yi a kan mulki, kunce kujerar sarauta na Kano. Mun ga an wallafa wato wani sako a kan shafinka na Instagram cewa kai ma wato kayi wato resigning kenan daga sarkin wakan Kano. Me dalilin haka?
Eh, dalili bai wuce na shi yadda aka yi abubuwan da ba su kamata ba wajen sauke shi. Inda in ba ka manta ba, Annabi ya ce duk abin da mutum zai yi, in soyayya ce za ka yi ta don Allah, in ƙiyayya ce za ka yi ta don Allah. So duk wanda aka zo yake shugabanta ku a ku, kaga cikin rashin adalci, rashin dacewa, an kauda shi daga gun, to kai me za ka zauna kai? Tunda ai so ake a kauda shi, ku kuma goyon bayan ku a ci gaba da ci ma fuska. So kuma alhamdulillah, ni a cikin mutanen nasa ina cikin wanda kullum ana jin su, kullum ana jin su. To an ce na bi bayansa, me kenan aka yi? Ka fahimce ni? Inda ai ya ce da kansa kowa ya je ya bi wancan sarkin a masa mabaya. To da ragowa duk sun je suna tare da wancan sarkin ma. To amma ni a matsayina na da na faɗi abu, Allah ya hore mana ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan. So in an ji ni a bayan wancan ɗin kuma me na yi kenan? Bayan duk kowa ya sani ba abu ne aka yi wanda ya kamata ba.
Wato ba yi adalci ba kenan.
Babu, ai ba ma ba ai ba ne ba, ai kowa ya gani, kai ma ka sani. Abu ne da kowa ya san shi. Abin da an yi shi cikin adalci, kai ka san cikin adalci aka yi shi. Amma abin da ba cikin adalci aka yi shi ba, abu ne aka yi shi na haka muke so. To kaga kai ma kuma sai ka duba kai ma me kake so sai kai. So babu ni da ka gani nan haka Allah ya haliccan, wallahi ban san yaushe na tashi na ji bani da tsoro ba ma. Wallahi duk abin da nake so don wa kaina, matuƙar na duba na ga abin nan bai saɓa wa addini ba, ba zai cutar da jama'a ba, to ba abin da zai daman ko me yake bayansa, ko harshashin bindiga ne a bayan abin nan in na taɓo shi, juyo kayana zan, sai dai kawai in yi ƙoƙari in kauce. In na kauce kuma to, in ban kauce ba ya taɓa ni, to sai in nemi sauƙi a wajen Allah. Wannan shi ne.
To masu sauraro, kuna ji yadda tattaunawar take kayawa tare da sarkin waƙa kenan Ahmad Nazir, wanda ya iso a nan ƙasar Ghana, a sai dai kuwa ya zo ne musamman a kan watan biki na ranar Hausa. Malam Ahmad Nazir sarkin waƙa, ina ji mafi yawanci da dama suna can Najeriya sun ga cewa ko kuwa a ganin su cewa Najeriya ne kawai ne akwai yawan musulmai da Hausawa. Wannan batu da ka zo ƙasar Ghana, ya kaga watan Hausawan ƙasar Ghana, ko da a cikin Ghana ba kana watan region ɗaya ne, watan Greater Accra Region, wanda ba ka tsallake hakan ba. Amma wanda ka gani a nan babban birnin Accra, ya za ka fassara watan musulmai da Hausawa da ke nan ƙasar Ghana?
Alhamdulillah, gaskiya da na shigo wannan shigowar na samu ƙarfin gwiwa ƙwarai, inda na ga yawan Hausawa, na kuma ma na gane okay ga inda ma zan je in ga yawansu. Sannan kuma na ga yadda abin da ya fi burge ni matuƙa shine yadda suke ta ƙoƙarin kada su shige wani lungu da za su manta da Hausa. Ka fahimce ni? Idan mu yanzu kaman a wajejenmu akwai ɓangarorin da su so suke ma in an gansu a ce wani abu na Hausa ma ba sa yin sa. Ko da ko wani yare da 'yan Najeriya a lokacin suke yi, in mutum ya ganka sai ya ce wallahi ba na sauraron waƙar Hausa sai taka. Sai ni abin ya ɓata rai. To amma da na zo nan sai in ji kullum dukkansu magana suke yi su Hausa.
Suna ta ƙoƙari ne kada 'ya'yansu su manta ta, kada ta ɓata. Ina hularka, me kake yi? To sai zamana ko mutum yawanci English ne a bakin sa. Duk wanda kai magana da shi ɗaya in ya ji Hausarka mai ƙarfi ce kawai sai da yi ma English, saboda me? Gabansa ya faɗi.
Ko baya fahimta abin da
Yauwa, baya fahimta. To amma sai in ka ƙyale shi, in an ma waya wani ya kira shi, sai ga wannan Hausar da ita yake ta ƙoƙarin yi da ɗan uwansa. So kaga yana son Hausar ke, baya so ta ɓaci mar haka. To wannan ƙoƙarin nasu na su riƙe Hausar, suna biyo ta ne fa, suna nemo ta. Wanda mu a wajenmu tana bin mu ne muna guduwa. Ka gane? Su a nan Hausa suke ƙoƙarin su lalubo. Don jiya muna magana, muna hira da mai Alfirdaus, sai yake cewa gudunmawar da Hausa fim ya ba su a lokacin da waƙoƙi. Kuma ni kaina abin ya tunatar da ni haka. In ban manta ba, lokacin muna zama da mun dawo daga makaranta, za a je a taru, ko gidanku ba TV ku tafi maƙota, za a taru a ta kallon Indian film, a ta kallon American films. Sai ya ce zuwan fina-finan Hausa da waƙoƙi sai ya taimaka sai aka watsar da wa'yancan. Ya ce yanzu da ba a watsar da su ba, da yadda suka juya ɗin nan suka zama wasu irin fina-finai na rashin mutunci, fina-finan Nollywood da wannan na Turawan, ya ce da su dai dole ba yadda za ka yi mutanen ka za su ci gaba da gani. Dalili, idan ba su gani ba ka ba su sun gani a nan ba, za ka nemi ɗanka ka rasa. Sai yake ce mai in ka ga ana waƙa ko ana fim, duk abin da za a yi a Hausa fim, in ka ga wani ya riƙe hannun mace, ya ce to ya san ba mawaƙin Najeriya ba ne na Hausa. Ya ce ko akwai su ce ƙalilan ne, sai dai silse Hausar amma 'yan kudu ne ko arna ne. Ya ce amma zuwan fim ɗin Hausa sai kuma hakan ne mu ma. A lokacin Hausa fim na zuwa aka manta da Indiya, don ba zan manta ba har Indiya sai da suka shigo suka yi Indiyan Hausa.
Haka ne, haka ne.
A lokacin saboda me? Sun samu matsala a kasuwarsu.
Ko a yanzu ma suna translation na Hausa.
Yawwa, yawwa. To yanzu kaga in ka ɗau wannan sai ga a to ku a nan bi kuke yi na Hausar take tunda har kuna nan tunanin. Amma mu kullum a can mutane inda za a ce an daina Hausa fim, an daina komai, an daina wasu waƙoƙi da yawa, su daɗi za su ji.
Ba abin da ya shafe su ba.
Daɗi za su ji. Ba sa tunanin in fa ba wa'annan ba za su iya hana wa'ancan mugayen matsowa ba. Kaman mutum ne da me zan ce ma yana cikin yana nan, ka fahimce ni?
Na'am.
Sai yake hango can. Nan ɗin da yake ciki bai sani ba, shi ya san me a ciki, ya san ɗakinsa, ya san inda ruwan sa yake, ya san komai inda ya ajiye. Amma can da bai sani ba, saboda ƙyale-ƙyalen gun da menene da girman ginin da ko shi burinsa yake ga ya tsallaka can. Za a iya yiwuwa in ya je can ɗin
A samu matsala.
Babu abubuwan duk da yake da su a nan. Ta iya yiwuwa kawai nan wajen yake gani bai san cikin ba. Kamar mace ce ka gani a hanya, ka ganta da mugun kyau, ka takura za ka aura. Ana hana ka, ana hana ka, kai sai ka yi saboda me? Bayyanannen kyan kake gani. Abin da yake ciki baka san shi ba. Da an ce an baka aurenta sai kuma ka je baka san mutuwar ka ka ɗauko ba. To haka ake ta fama a Najeriya. Wasu da yawa so suke su ga an daina Hausa fim.
Gaba ɗaya kwata-kwata.
Eh, amma ni na sani gaskiya ne a Hausa films akwai wa'anda abubuwan da suke baya kyautawa. Amma duk in ka ɗaga sun za ka gani hakan gara mu haƙuri da su akan in mun matsar abin da zai fito.
Idan yanzu ina kallo da kai, duk Hausa fim ɗin duniya ba ka taɓa ganin mace ta haɗa baki da namiji ba.
Ai, na babu.
To,
A babu.
a ciki da masu cewa a hana da wanda ba sa so a hana, ba akwai wanda zai iya rantse ma ya yi sati 5 ko a social media bai ga clip ɗin da wata mace ta runguma namiji ko ta haɗa baki da shi.
Babu, ko hoto za a yi gani.
Ko hoto sai ka gani.
Ko hoto za a
So wayannan abun kenan a abu ne da ya dace a shigo cikinsu a gyaggyara kawai abin da za a gyara, amma abu ne da ba bai kamata a bar shi ba yanzu, saboda me? In an bar shi, wanda zai biyo bala'i ne.
baya
So me mu malamanmu da mutanenmu in za su yi wa'azi ba sa duba abin da yake in abu ya matsa, me matsalarsa, matsalar in ya matsa me. Gashi dai kana ganin wannan ɗin ma akwai rashin daidai da yawa a ciki. To amma in an ɗauke shi fa, me ya agun? Dutse ne mai tsini gashi a hanya, in mutum ya taka shi ko ya buge zai fasa kafarsa. To amma me ƙasan dutsen ruwa ne da in ya fito sai ya cinye gun. Ɗauke dutsen za a yi Ko barin shi za a yi a gun?
ko barin shi? Barin shi za a yi.
To kawai sai a bar shi, duk wanda ya zo sai ya zagaye masa. So sai a ci gaba da fim ɗin, a yi ƙoƙarin ya za a gyara hanyoyi, ku kaucewa kaza, ku kaucewa kaza, ku kaucewa kaza, ku kaucewa kaza, a dinka bin me kai in kana da hankali, kana da imani, ai giya ana shanta a ko'ina, amma ka san Allah ya haramta.
Ya haramta.
So in kana so ka sha, in kana so ka sha. Mata ne, Allah ya hana duba zuwa haram, kai ka sani. So kana ɗakin kama da ka buɗe social media za ka gani. So in kana so ka ji tsoron Allah, in ka so kakka ji, za ku haɗu ne. Kamar zina ce, gashi nan ta yawa ko ina, mata kala-kala masu kyau. So in kana so ka yi, in kana so ka yi, the only thing dai za ku haɗu da Allah.
To madalla, a gurguje saboda lokaci na daga muna da Malam Ahmad Nazir, ina ji a wannan tambaya kai batun fim, to batu da ya danganci a wato fim da aka ganka a ciki, a gurguje na minti 2 3, a wato Labari Na wanda kusan aka ganka a ciki, me ya da ka bullo cikin wannan wato series? Don ina ji a kwanakin baya da na fira da wato Malam Aminu Saira, sai ce sun kirkiro wannan ne domin su bar, kamar yadda kai bayani, hankalin mutane ya karkata, sabida sun fahimci cewa jama'a da dama suna kai hankalinsu kan series na Turawa wanda ake alfasha da sauransu. To gaba dai sai muka ganka cikin wannan fim kuma, wanda kusa da ce bullowanka ciki ya sa ya kara ɗaukan hankalin mutane, wanda kowa na matuƙar wato koko yana burin ganin cewa me zai faru don Nafisa ta zama mawaƙiya a ciki, kuma wato kai ne ubangidanta. Me za ka ce mana na minti ɗaya dangane da wannan wato shiri na Labari?
To Labari Na dai series ne, dan ni ban taɓa tunanin zan yi fim ba gaskiya. Dan yan fim kamar misali Ali Nuhu, ko da yaushe ya yi ya ƙoƙarinsa, kawai fim ba harkar da zan iya bace ba. Dan ko shi Labari Na yanda ake shooting yana wahala. Da an gama shooting ɗin da in zo ban da lafiya ko ana cikin yi bana jin daɗi. Dalili, yana canja lokacin bacci na, yana canja yanayin al'amurana. Sannan kuma ina spending ɗin kuɗi over abin da ni zai zo min ko kuma budget ɗin da zan yi na in kashe a cikin abin. Tunda shi har yanzu mu alhamdulillah dai kamar Labari Na mun samu nasarori da dama. To amma fim ɗin still wasu ɗan ƙyashi da hassada da waye sun shishigo sun kanannaɗe. So Allah ya sa ma addu'a ta fi ƙarfin mutane ne. So ba a making yanda muke so, har yanzu bai kai standard ɗin da muke so ba. In ka duba a Afirka ma dai, ina dukan ƙirji da babu wani series dai da za a ce wai ya taɓa trending kamar Labari Na, babu shi. Tun daga Nollywood har kowane fim dai. So
Kidan wal Labari Na ya yi trending ya fi kowane.
Ka na babu, ai banta in yanzu na ce ka gayan ba za ka gayan ba, ko ɗaya ba za ka gayan ba.
Amma ya yi iya yin ƙoƙarin da ma an kalle shi, in ka shiga yanayin yadda aka kalli Labarina, abin ya ɓaci. So ya zama na ma ni ban taɓa ko ni na yi participating a Labarina ne saboda mai role ɗin da ake nema a lokacin ba mu da tunanin wanda muke ganin kaman su wane ne zai iya haƙuri ya mana role ɗin nan. Role ne wanda yana cikin role ɗin da in muka samu matsala gaba, artist ɗin in ya ce ba zai ba, ba yadda za mu yi da shi. Ka fahimce ni? So sai muka ga a'a. So tunda muna da wasu shirye-shirye a kan fim ɗin nan, to kawai bari ni in ɗau role ɗin in ta yi da haƙuri. Ka fahimce ni? Me da haƙuri ko da dai lokaci sai an gama shooting ɗin kowa sai ka ga an zo an yi nawa. Kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sati 2 in bayar sai a shooting sai kuma in dawo daidai. To ko shekaran jiya waccan muna magana aka gayan ai za a ci gaba. Duk da haka a hakan zan ta ƙoƙarin ta bin masu labarin da Allah ku rage min yawan fitowa, ku rage min yawan fitowa. Saboda yawan fitowar ita ce za ta zaunar da ni a wajen shooting wanda ba zan iya ba. So ɗazun ana ran shekaran jiya ana gaya min cewa za a ci gaba kaza kaza. Sai na ji gaba na faɗi amma kuma dole tun da abinmu ne sai na yi.
Sai ka yi bayan da ka yi.
Eh to yauwa to ka ji.
To madalla, a masu sauraro, ina je kun ji wato takaitaccen bayani wanda ya fito daga wato Malam Ahmad Nazir Sarkin Waka. Sai dai gabanin mu kawo ƙarshen shirin, Malam Ahmad Nazir Sarkin Waka, ina ji gidan rediyon Zuri'a da ke Kumasi Ghana ita ce gidan rediyo ta farko wanda take amfani da kalmar Hausa. Na daga cikin irin gudumawa da ta bayi na wurin saka waƙa, musamman ni da nake zaune yawan saka wakanka, musamman ni da nake zaune a gabanka Tajuddin. Gaskiya muna matuƙar amfani da waƙoƙinka da dama wanda jama'a kuma gaskiya kama daga tun kan mai martaba Sarkin Zango. Na san war haka yana sauraron mu ko shi tun daga shi har wani sarki da ka sani na garin Kumashi yana sauraron waƙa da muke sawa. In muka yi kwana 2 ba mu sa ba sai an tambaye mu dalili. Sai muka ce eh muna son ku yi missing ne saboda muka sa kuma ku ji shi kamar sabuwar abu. Me za ka ce wa gidan rediyo Zuri'a da wato masoyanka da ke Kumasi da Ghana baki ɗaya da masarautar zangon Kumasi?
To alhamdulillah. Abin da za mu ce na ɗaya muna godiya da kai kawo da kuma yawan juriya wajen bibiya al'amuranmu. Sannan kuma muna tabbatarwa da in sha Allahu za mu iya ƙoƙari mu ga duk inda ya kamata mun shiga a ƙasar nan mun shiga don mu daɗaɗa wa mutane kamar yadda suke ƙoƙarin. Dan dai yadda na ga masoya a nan na gan su da yawa wani iri ma na ga su soyayyar tasun sosai sai ta ƙara ƙarfafa mun gwiwa.
Ni ko yana baka wani albashi watakila in ka zo Kumasi in ji bature with tears of joy sai mun gani a huskanka. Don kamar mace ne ta je haihuwa sai tana cikin nakuda tana Allah Allah ta ga ta cire nan. Aka suke yunwan neman su ganka.
In sha Allahu wannan za mu dan mun shirya muna ta ƙoƙarin shiryawa mu ga za mu je ɗin za mu je, amma Allah cikin ikonsa flight ɗin ne already ba a yi saurin booking ba ya cika. Amma ban sani ba ko sun gama, in Allah ya so in an samu ɗin za mu leƙa. In kuwa ba mu leƙa ba in Allah yadda, ina dai gaida kowa musamman sarkin zangon da kuma jama'arsa baki ɗaya. Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara nisan kwana da kuma shi kansa gidan rediyon Na Zuri'a ina musu fatan alkhairi.
Zuri'a.
Muna kuma fatan Allah ya ƙara wa bunƙasa gidan tunda musamman shi ne na farko kuma suna cikin masu ƙoƙarin riƙe al'adu na Hausa. To Allah ya ƙara bunƙasa gidan rediyon Zuri'a. Kuma muna fatan mutane da su ƙara tallafawa irin waɗannan kafafen sadarwa. Kuma in sha Allahu ko da wannan zuwan ba mu je ba, wani lokaci za mu duba duk da abin da ya haƙuri da yawa kuma ita kanta tafiyar tana da ɗan wahala. So za mu samu wani lokaci wanda in mun zo kai tsaye ma can za mu wuce in sha Allah.
A to za a yi ma gidan rediyon Zuri'a alfarma na aka fita da minti 1.
To. Gidan rediyo, okay. Tashar rediyon Zuri'a, tashar rediyo mai girma. Tashar rediyon Zuri'a, tashar rediyon al'umma.
To madalla, Malam Ahmad Nazir, mun gode ƙwarai da gaske da samun dama da kai. Sai dai fata da addu'a muke yi, Allah ya sa wato ya kawo ka Kumasi, ko da ba wannan karin ba. Karin da za mu yi ka a cikin studio mu, ga mu ga ka da sauran jama'a da ke Kumasi wanda suke burin ganin ka.
Insha Allah.
Kuma ba zan tashi ba sai na wato mika godiya na ga wato manager kenan Naira. Muna matuƙar godiya don shi wato na daga cikin wanda suka yi hidima na samun wannan dama har muka samu tattaunawa da kai. Gidan rediyon Zuri'a da mutanen Kumasi duk baki ɗaya suna maka wato godiyan ka tashi komawa. Allah ya kai ka gida lafiya. In kuma Allah ya kaddara zuwan ka Kumasi a wannan yanayi, muna nan muna jiran ka, za mu maka wato marhaba, marhaba, babban marhaba.
Allah ya sa mu dace.
To madalla, masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen tattaunawa da wato Sarkin Waka Ahmad Nazir Ahmad. Sai dai muna cewa kasance da mu, za ku kuma ji maimaicin wannan an Allah ya sa ya yarda gobe marance, kuma za mu kuma kawo muku maimaicin ta a ranar Litani bayan labarai. Ni Ibrahim Muhammad Tarjin daga Naga Accra, number 1 Oxford, tare da wato Sarkin Waka muka kawo muku wannan.